Yasa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. In kai wanga ba kuncin duniyan ga, wallahi sai ka fita ciki insha Allah. Annabi Yunus ya fada cikin cikin kifi, kifin ya hadiye kifi, ruwan ya hadiye kuma kifin. Amma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya fito da shi. In wannan na nan ka kama wani shiriri ta kuma shi muke gaya muku nan, shi yake tada hankalin mutanen nan. Wa bar na manzo Allah ya na wasu shehannai. Yanzu ahli sunna fa sun kama wannan fawo. Shaga ana ta Shehu wani ya faɗi, Shehu wani ya faɗi, mun ji Shehu wani ya faɗi. Daga Shehu wani na link kuma da manzon Allah baka iyawa, kai guntu. Kowane irin siya za ka yi, baka ka kira sunan manzon Allah cikin rubutu. Kowane siya za ka yi, ba maganan da za ka yi ka kara sunan manzon Allah cikin rubutu, ba shi. Manzon Allah ya yi shekara daidai 23 bai taɓa shan rubutu ba. Shekara 23 ya yi. Bai taba sha ba, matan shi bata sha ba, yaran shi ba su sha ba, kowa bai sha ba. Kuna ji inda addini ne da wani ya sayar su. Ba mu sha yau, ba mu sha gobe, ko wurin wa ya fito ba mu sha. Ko wurin wa ya fito. Mu ba mu sha. Tun da ya yi 23 years bai sha ba, mu ma ba mu me? Ba mu sha. Abinda muka san manzon Allah ya yi cikin shekara 23 nan suna da yawa ma har mu mutu ba mu ya mu yi duka. To ya abin da ban yi duka ba na janna overtime. Sai san kana in kai kana so ka sha, kana so ka sha, kana so ka bar rubutu ya zama hadarin duniya ka sha, kana so ka yi ka zuba cikin gulbin Accra ka sa baki ka tasha. Amma mu mai za mu yi? Za mu karanta azkar ne. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Na'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Sannan ga addu'an da manzo Allah ya yi ma Al-Hasan da Hussein, u'idhukuma bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. In wani shaydani zai dame ka, ka gama shi da Allahumma kfinihim. Kowa zai dame ka, Allahumma kfinihi bima shit, Allahumma kfinihi bima shit. Ya zama an crashing shi kamar cockroach. Kun gani ake ma, kun gani ake ma ya sunan shi, ya sunan dabban nan, kyankyaso. In ka ga fai ya dagule, to haka Allah zai mai. Komi an muna an ba abin da manzala ce ba, ma min shay'in yuqarribukum ila Allah wa rasulihi illa wa qad bayyantuhu lakum. Yace ba abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah da manzonsa, ya kai ku aljanna, ya siratar da ku game da barin wuta, face ni manzo Allah na gama bayani sannan mutu. Na gama bayani, ba abin da ya bari. In kai ka kama wani shiriri ta ka kama, mu ba mu ciki, mun fita ciki sam. In kai iya ka ce manzon Allah, to mu duka mu zo mu yi fadanci. Amma in ba kai ka kira sunan manzon Allah ba, kowane ne a bar mai kayan shi. Hadhihi bida'atukum ruddat ilaykum. Mu dai abin da muka sani shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa bayan Allah wanga lokaci golden opportunity kenan. Yanzu za mu tashi mu yi shafayi, mu yi wutiri bayan Allah. In muka je sujjada nan kowa yi addu'a, gyara zuciyanka kurum, kowa ka roki abu. Ya baka mamaki, muna gama tahajjudin ga, muna gama wanga kwana 10 ga, Allah ya buɗe maka wani damuwanka na shekara 20, wani bi shekaran ga ya kare, magana ya kare. Eh, insha Allah, kuma na san da iko Allah ya kare, da iko Allah ya kare. The most important thing ne is to know what to do, to do the right thing. Magana ya kare. Ana nuna da mutane aikin 419, aikin 419 shi ake nuna da mutane. Duk wanga aikin gaba shi an karɓi kuɗi ba. Akwai wanda ke rubutawa free. Duk ba kuɗi ake karɓa ba, ba kuɗi ake karɓa ba. To na mun ga wanne ne kuɗi ke ciki? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Nawa ne? $100 ko 50? Free. A'udhu bi kalimati llahi tamati nawa? 10 CD ko 20? Free. Free. Ku kun ce ba ku son free ko? Shikenan. Eh, kun je, ai ba ku son free. Sun kashe ku. Ku zo ku kama free, bukatan kuma ya biya. Kun gane ko? A'a, shi yasa Ubangiji Allah biya mu mulkan bukatu.